Littafi Ɗaurin Ɓoye, kashi na 39. Masha Allahu la quwwata illa billah. Duk da dai kusan wayo ya mata, yana morewa kallonta. Idan ya kasa daurewa yakan ɗan matsa ya rage zafi a jikinta. A haka dai suka kammala aikinsu a tare. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 39. Wunin wannan ranar sun yi shi a tare da juna ne, wadda ya ƙara bayyanar mata da kanshi. Haka zalika ita ma ta kowane ɓangare ta saki jiki da shi cike da jin daɗi. Kuma kowa yana amayar da abin da ke zuciyar shi, so yake cire mata duk wani kunyan da take ji da shi da nauyinsa da take ji. Yana gaya mata soyayya yake buƙata, ta nuna mishi zallan soyayya, babu algus, ƙauna, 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 babu wani kame-kame ko kuma kunya. Yana son ta zamo shi ya zamo ita, yana so su zamo sirrin juna kamar yadda suka kasance a haka. Yana fata Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su a haka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cewa su mata tufafi ne a gare ku, haka zalika su ma maza tufafi ne a gare ku. Hatta komai da komai nasu, hatta da duk wani abubuwansu da wayoyinsu a kulle suke. Bai buɗe wayoyinsu ba sai da suka yi sallar la'asar, yayin da Muhammad Mahmud ne mutum na farko da ya soma kiran shi. "Haba, haba, haba, haba boss, ya za mu yi ta neman ka amma mu rasa ka? Ka ɓace sama da ƙasa." Murmushi ya idan na kan Aisha da ke haɗa masa system ɗin shi. "Kai Mahmud, na gaji wallahi, daga dawowata na buƙata na huta, shi yasa zan huta, zan hau yanzu zan duba dukkanin saƙonni." "Alright, mutumin nan ya matsa mini daga jiya zuwa yau." "Waye kenan?" Khalifa ya tambaya. "Alhaji Kutama mana." Dogon tsaki ya ja. "Ka rabu da shi da Allah, mutumin banza ne, ya bani mamaki wallahi. Ire-irensu ne suke amfani da damar da Allah ya ba su suke ruguza rayuwar matasanmu na yanzu ta hanyar shigo da miyagun ƙwayoyi. Ba zan ƙyale shi ba Mahmud, sai ya ɗanɗana kuɗar shi, sai ya damin da duk kuɗaɗen da na bashi cikin kwanaki 3. Ban ga laifinka ba, duk abin da ya ko ni ya iya cin mutuncin da zan masa kenan. Sannan san mutane ba su yi wa kansu adalci da rayuwarsu. Ta yaya Allah zai albarkaci rayuwarka da irin waɗannan? Ka gani fa rayuwar, ka gani fa," cewar Khalifa yana jan tsaki. Nan suka kammala tattaunawarsu suka yi sallama. Kwanansu 3 a cikin gidan nan yana koya mata darasi mai wuyar mantawa, wato wutar ƙaunar shi yake ƙara rurawa da hura mata shi a cikin zuciyarta. Soyayya mai matuƙar tsayuwa a rai suke yi, tamkar za ta zauce. Wani lokaci tana jinta tamkar a sama take yawo. Ya san duk wani salo da matakan gina soyayya a zuciyar abokin rayuwa. Ba dan yajin aikin da ya ratso musu suke zaune a gida ba, da ta tabbata mawuyacin abu ne ta ci gaba da fahimtar karatun da za a yi ko da ta koma makaranta. Duk wannan abin Khalifa na baya-baya ne kawai yake mata, saboda komai ya tafi daidai da plan ɗinsa. Cikon kwana na huɗu da wani yammaci, tana kicin tana haɗa wa Khalifa salad, ta baro shi a falo yana kwance yana hutu, wanda da ƙyar ma ya amince ya zauna, domin cewa ya dole dai sai dai su tafi tare. Ta yi kyau ƙwarai a cikin wani leshi mai kyau wanda ya zaɓa mata, ya ce shi za ta sa yau. Babu zafi a garin, sai dai hadirin da ya haɗu. Ruwa bai sauka ba, sai juyi kawai yake ba da da wani iska mai sanyi da daɗi. Haka yake kullum a rana, sai dai ta yi ta masa kwalliya sau huɗu, sau biyar, sau uku ta yi masa, ba ta masa ƙasa da huɗu kan ina ba zai yiwu ba. Ta fuskanci mutum ne mai matuƙar son mace mai ado, hakan ya sa Allah ya sa ra'ayinsu ya zo ɗaya. Ko a baya rashin sukunin rayuwa ne yake hana ta kwalliya, a yanzu kuma duk wanda ya santa ya santa da ado. Abinda ya kamata mata su gane a yanzu kenan, amma sai ka ga mace ta baje babu kwalliya babu waye, haka za ta zama wani shirgi guda. Tun da ta fito daga kicin ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Kullum sabuwa take zama a wajensa, ta masa ado, sai kawai ya ga halin yanzu na yanzu ya fi na ɗazu kyau, sai ya ga kamar bai taɓa ganin kwalliya irin tata ba. Tana isowa kusa da shi ta ajiye tire ɗin hannunta saman teburin gaban shi. Bata kai ga gama ajiyewa ba ya miƙe ya zauna yana murza idon shi. Murmushi ta yi, ta san da walakin tana fito da ido waje ta ce, "Mhm, zai nake kamar na haɗiye kina huta wallahi. Kin ga in dai hakan ta faru babu wani wanda ya isa ya ƙara ganin ki sai ni kaɗai." Murmushi ta yi mai taushi. Har ga Allah kalaman Khalifa a koyaushe suna ƙara dulmuyar da ita a cikin kogin ƙaunar shi. Ko da yaushe kalamansa na ƙara nuna mata cikakkiyar kulawar mace ce.
Ita ɗin cikakkiyar mace ce mai ‘yanci wanda ta cancanci a sota. Ina godiya ga Allah a koyaushe da ya ƙaddara za ku wanzu a rayuwata. Shi ma murmushi ya mata yana jin kalaman yana masa daɗi. Ya jawo ta cikin jikinsa yana tsoron kada ƙilu ta jawo bau, duk da dai yana fata komai ya zo masa daidai kuma ya zo ƙarshe. Sai da ya ɗaga filo daga kujerar nan ya yi matashin kai da shi, ya ciro fasfot ya buɗe, sannan ya miƙa mata. Ta sa hannu ta amsa, gabanta na faɗuwa da dukan uku uku. Addu'a take Allah dai ya sa ba cewa zai yi zai koma ba. Idanuwanta ta kai kan bizan ɗin ta duba, na ƙasar Saudiya ne wadda ba na kowa ba ne face tata. Idanuwa ta zaro waje, zuciyarta kamar zai fito. Babban burinta na duniya na gaba yana nan, mafarkinta zai zamo gaskiya ko dai ba haka ba ne. Ta ɗaga kai tana duban shi da alamun tambaya, shi ma ya tattara nutsuwa da hankalin shi a kanta da farin cikin da ke ratsa shi sakamakon farin cikin da ya sa ta a ciki. Ya Khalifa, da gaske nawa ne? Kai ya jinjina mata, da gaske Uwaisu na, rana irin ta yau insha Allahu za mu tafi. Ki je ki gaya wa Allah dukkanin buƙatu da matsalolinki da damuwarki tsakaninki da shi, sannan mu roƙa wa kanmu samun duk wata rayuwa ta farin ciki da ma'aurata suke yi wa kansu fata. Ya ba mu zuri'a ta gari, ya sa mu ma mu fara rayuwarmu a sa'a. Rungume fasfot ɗin ta yi a ƙirjinta, ruwan hawaye yana zuba. Babu abinda bata taɓa tsammaninsa ba kenan a rayuwarta. Duban shi kawai take, ta rasa bakin magana. In ta buɗe baki za ta yi magana ma bata san me za ta ce mishi ba. Duk wata kalmar da za ta faɗa ya riga ya saba da jinta, walau a bakinta ko a bakin al'umma. Ya fahimci haka, saboda haka ya ware mata hannun shi alamar ta taho. Ba da ɓata lokaci ba ta kwasa zuwa gare shi, ta zube jikin shi tana kuka. Hannun shi yasa ya zame ɗan kwalin kanta wadda tun ɗazu yake son ya zame shi. Ya dinga shafa gashin kanta yana shakar ƙamshin jikinta. Ganin ta kasa shiru ne sai ya soma mata raɗa a kunne. So kike kenan ki fasa min zuciyata? Idanunta da suke jike da hawaye ta ɗago ta dube shi. Ya kanne mata ido ɗaya yana murmushi. Eh mana, kin san abu mafi muni da kunnuwana za su ji shine sautin kukanki. Jin hakan ne yasa ta yi ƙoƙarin haɗiye kukanta don ta kwantar masa da hankali. Ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa tana goge hawaye. Na rasa me zan ce maka a rayuwa, na rasa me zan yi. Duk wata kalmar da zan faɗa ba za ta gamsar da kai ba. Ka zame mini fitila a rayuwata, ka zame mini haske mai kore duk wani duhu a rayuwata. Kai kaɗai ka bani farin cikin da ɗaruruwan ɗaruruwan mutane suka kasa bani. Ban san da me zan saka maka ba ni Aisha a rayuwata, bayan bani da komai, ban mallaki komai ba. Ke kike da komai, ke kika mallaki komai, ke ce kika mallaki komai. Shiru tai tana sauraron sa gami da tunanin abin da ya ce. Zuciyarki, rayuwarki, gangar jikinki, ruhinki nake so ki mallaka mini. Ki bani duk wani yarda da amincinki. Ki so ni, ki ƙaunace ni, ki ci gaba da sona domin Allah kamar yadda kika yi a baya. Cikin sanyi da kwantar da murya ta ce, idan dai wannan ne, ka gama samun shi a rayuwarka har abada. Kin yi alkawari? Sai da ta nitsu ta saita zuciyarta sosai ta dube shi ido cikin ido, wadda ya sa shi shi ma ya gyara zaman shi ya dube ta. Duk duniya babu wanda ya dace kuma ya cancanci samun wannan matsayi sama da kai. Idan akwai shi, bana fatan Allah ya nuna min shi har abada. Zan rayu da kai cikin kowane irin hali da kuma kowane irin yanayi. Bana fata kuma na saba maka ko na ɓata maka rai daidai da rana guda ko na sauya maka matsayi daga wadda na ɗora ka a kai a yanzu. Idan wannan yana cikin ƙaddarata, zan ci gaba da roƙon Allah da ya ɗauki raina kafin wannan lokaci. Murmushi ne ya suɓuce masa jin wani farin ciki na ratsa shi. Tabbas ba su sha wuyar banza ba, bai sha wuyar banza ba. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Haka zalika Allah yake lamuran shi, inda ya magana a cikin Ƙur'aninsa sau da dama. Akwai wurin da Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa sau da yawa za ku ƙi abu, amma abin alkhairi ne a tare da ku. Gashi nan kuwa tabbas hakan ya faru a kan shi. Setin zuciyar shi ya dafe da hannunsa ɗaya. Kar ki kashe ni mana tun yanzu, idan kika mutu wesh, ni ma da wa zan zauna? Yanayin maganar da ya bata dariya, ta yi murmushi mai sauti ta dube shi lokacin da ya cusa hannun shi cikin aljihun wandon shi ya ciro ƙaran ƙaramin akwati mai kyau. Tana kallon shi ya buɗe ya ciro wata haɗaɗɗiyar Nannaɗaɗɗiyar 1,000 da aka yi wa ninki mai matuƙar kyau. Ya ɗaga ta sama yana duban ta, ya dubi Aisha. "Za ki iya tunowa da wannan kuɗin?" Hannun shi sosai ta kalla, kana ta dube shi ta taɓe baki game da girgiza kai. Wani kishi ne ya ɗan yana ɗan sokarta. Tana tunani ko wata budurwar shi ce ta bashi. Murmushi ya sakar mata ya maida ta ciki, ya dubi Aisha. "Tun ranar da kika bada ita a matsayin biyan bashi a gare ni, na tabbatar da cewa akwai bambanci da mai tarin yawa tsakaninki da duk sauran 'ya'ya mata da na gani. Akwai bambanci tsakaninki da Asma'u. Akwai wata ɓoyayyar halayyar da kike da ita wadda ta sha bamban da na sauran mata. Yau bari na baki labarin abin da baki sani ba." Ya gyara zaman shi, ya ɗauko kofin kofi ɗin da ta zuba mishi ya kurɓa, ya soma bata labarin 'yan matan da ya taɓa yi da yadda suka ƙare da su. Mamaki ne ya kama Aisha, tsoron duniya da mutanen duniya ya ƙara kama ta. Ya aka yi kowa ya lalace haka? Kowa mai kuɗi yake so. Idan a familinka ne sai kana da shi ake wata babbar abu da kai kuma kake da daraja. Idan kuma saurayi ne kai, to ko ƙur'ani kake haɗiyewa saboda sanin Allah da tsoronsa. Kai babu mai baka aure idan baka da kuɗi. To menene idan baka tara ba ko kuma kana da wata sana'ar rufawa kai asiri? Wannan wata irin rayuwa muke yi ne? Tunaninta ya katse ne lokacin da ya tura mata system ɗin shi gabanta yake cewa, "Ki duba wannan." Babu musu ta ja tana dubawa. Oda ne da ya mata daga store ɗin shi, daga store na Rahama Malls, wanda tuni sun iso. An buɗe ma katafaren wajen sayayya, gashi nan da hotunan su an tsara komai da yake ɗauke da sunan Wish Mall. "Duk abin da kika gani a nan naki ne Humaira, ke kaɗai na tanadar wa wannan. Na yi wa kaina wannan alkawari tun da daɗewa, ba wai yanzu ba. Na yi alkawari zan ninka miki ninki dubu, ninki dubu tun ba yanzu ba. Wannan shine tukuicin da na yi niyyar yi miki a matsayin taimakon da kika yi mini lokacin da ake bi na bashin 500, kika sadaukar da 1,000, duk da baki san waye ne ba." Kasa magana ta yi saboda wannan karan ma sai da ta rufe bakinta da tafin hannunta. Ya girgiza mata kai yana jifanta da tattausan murmushi. "Kai ki ce komai, bana buƙatan komai daga gare ki. Na riga na gaya miki abin da nake buƙata." Ya yi magana haɗi da ƙara ware hannun shi kawai ta ƙara shigewa tana rufe shi. Wannan takaitacce kenan. Bayan sun gama ne suka sake ɗaukan wanka, suka shirya suka fito. Tafiya yake cikin mota bayan ya sun gama yawatawa ya maida ta. Shi kaɗai yake, kana kallon shi kasan yana cikin tsantsar baƙin ciki da ɓacin rai wadda yake cikin zuciyar shi a yanzu. To a ɗaya gefen fa kenan. A yanzu babu abin da ta tsana irin auren Hamid. Neman hanyar da za ta rabu da shi ta yakice shi take. To ta lura idan bata yi da gaske ba, haƙarta ba zai cimma ruwa ba. Daga barkan haihuwa suke, wadda ita san bata san ma wadda suka je yi ma barkan haihuwa ba. Sai dai ta cika da mamakin uban kayan da Hamid ya siya ya kai. Dama shi ɗin ba neman suna yake yi da son burgewa ba da gwaninta. Tun da suka yi aure bai taɓa masa sayayya irin haka ba, sai gashi yayi wa bai taɓa yi ma kansa ba, sai gashi yayi ma wasu. Daidai lokacin da wayar shi ta ɗauki ƙara, ganin baban shi ne ya sa shi ya ɗaga. Bayanin da Daɗi ya mishi ne ya sa ya ɗaga hankali. A hankali ya kalle ta, ya maida kanshi gefe guda. Hankalin shi ya tashi ƙwarai, ya tabbatar da cewa gagarumar matsala ne ta tinkaro su ba kaɗan kaɗan ba. "Yanzu Daɗi, meye mafita? Ya za mu yi kenan? Ya kamata mu so mu dakatar da shi. Yanzu haka fa an ce mini yana gidansa. Idan kana kusa ka same ni a titin da zai kai mu, sai mu ƙarisa mu bashi haƙuri. Ko ƙofa ne mu ce ya ɗaga mana ƙafa, mu yi tunanin abin da za mu yi don Allah." "Shi kenan Daɗi, gani nan zuwa yanzu, ina kundila, amma bari in ƙariso." Ko duban Asma'u bai yi ba, ya ɗauke kan motar shi canza hanya. "Wai ma ina za ka je da ni ne?" Yayi banza da ita don shi kaɗai ya san tashin hankalin da suke ciki. "Kaga malam, ka sauke ni a nan. Ina za ka je da ni? Ni na gaji fa." Tsawa ya daka mata sannan ya ce, "Kiyo mutane shiru, baki san abin da yake damun mutane ba, za ki cika su da surutu. Ko ma menene, ke kika taimaka wajen faruwar abin da ya faru. Dole mu je da ke, ke ma ki sa baki." Ganin kamar zai riƙe ta ne sa ta yi shiru tana huci. A haka suka ci gaba da tafiya, suka cimma Daɗi cikin tasu motar.
Ya shiga suka tafi, ya bar motocinsa a wani waje na cin abinci da ke gefe guda. Ƙararrawan falon da ke ta ƙara ne kawai ya sa ya miƙe don duba wadda ke neman izinin shigowa. Yanzu kika yi alƙawari ba za ki sake kuka ba, kar ki karya. Ta gyaɗa mishi kai tana bin shi da kallo. Har cikin ruhinta tana jin alfahari na kasancewarsa miji a gare ta, wadda ya kasance ɗaya tamkar da dubu. Ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar gidansa ne yake shaida masa yayi baƙi, bai san su waye ba. Sun gaya mishi cewa bai san da zuwansu ba. Ka ƙyale su su shigo, ya ba wa mai tsaron ƙofar umarni. Falon ya koma ya ƙara dubanta. Kin ga duk kin sa kofi ɗin nan yayi sanyi, ki sake haɗa mini wani. Bari na je na ga wasu baƙi, ba jimawa za su yi ba, tun da dai ban yi da su zan gan su ba. Nan da minti 5 zan sallame su, ki kawo min kofi a can zan sha, ta amsa yayin da ya ɗan sunkuya ya sumbaci goshinta, ya zura takalmi ya fice. Tunda suka shigo gidan baki ɗaya su gidan ya tafi da imaninsu, ya ma tafi da imaninta. Ita ma ta san za a rina, domin tun a mota ta fuskanci wajen uban gidan mijinta za su je, inda ta ƙara ganin gidan tamkar ta san shi, sai ta gaya mata zubi da gidan Aisha da aka kawo ta. Ta girgiza kai tana wani jin wani yanayi, zuciyarta na gaya mata wane mutum, ina Khalifa yake da kuɗin da zai gida kamar wannan? Ita ɗin ma ta ya za a iya gina mata gida kamar haka? Ko kusa bata ankare da Khalifa ba wadda suka gama fakin, wai bata ankare da motocin Khalifa da suke nan fa suka yi fakin suka fito. Idan tana kan jerin motocin alfarman da suke gefe guda da aka tanada saboda ajiyar motocin gidan. Hamid da Dadi suna gaba tana biye da su, zuciyarta cike da kyama na haɗa aurenta da Hamid. Bata taɓa tunanin kuɗin da suke tunƙaho da shi ba nasu ba ne, na rance ne, sai yau da suka zo. Da za su kula da ita da kyau da ba za su gane, da su gane kallon wulakancin da take musu. Dab da za su isa wani guri ne take hango wani mutum a zaune. Hamid ya dakata ya ja ta gefe. Ki tabbatar da cewa kin buɗe baki kin ba da haƙuri, in ba haka ba wallahi kin ji na rantse miki da Allah, duk wani abun da na san na saya miki, har da motan da kike hawa, sai na sai da ita, saboda duk kuɗin da muka karɓa a bikinki na cire wani abu daga ciki na saya miki komai. Duban shi take a fuska, ganin shi ɗin mutum ne iya mutum, saurayi ɗan gaye mai ji da kanshi, sai dai kuma duk a cikin hoto ne, haka zalika kuma kango ne. Hamid baya burge ta a yanzu daidai da ƙwayar zarra, haka mamaki ma suke bata da shi da uban shi duka a yanzu. Ko da za ta bar gidan Hamid, ba ta so ta rasa abin da ta shigo da shi, ta koma gida a tsiyace. Wannan ne dalili kawai da zai sa ta ta ba da baki. To sai dai bata ce masa uffan ba suka ƙarisa. Ya amsa musu sallamar su, sai dai kawai ya mai da kanshi kan wayar shi yana tura wa Aisha text, kamar ba yanzu ya baro ta a cikin gida ba. Bai yi tsammanin su ba ne, da ba zai ba da damar shigo da su cikin gidansa ba. Kamewa Asma'u ta yi yayin da take ƙare masa kallo, tashin hankali ne ta ji yana kewaye ilahirin ƙwaƙwalwarta. Dama Khalifa ne wadda suka zo roƙa, dama Alhaji Kutama sirikinta da Hamid mijinta dukkaninsu a wajen Khalifa suke amsar bashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama da dukiyar Khalifa ya auro ta take duk wani ƙaimi da kwaɗayin rabuwa da Hamid, wadda hakan ne take take jin wani yanayi na ƙara ƙaimi da rabuwa da shi ya ninku a zuciyarta. Ta ci gaba da ƙarewa Khalifa kallo tun daga zarazaran yatsun kafar shi zuwa kan shi, tana kuma tantance bambancin tsakaninsa da Hamid wadda ya yi wa kanshi mazauni daura da Khalifa. Karon farko da ta soma jin haushin kanta da kanta a rayuwa, tun daga siffa Khalifa ya gama cinye Hamid murus. Me ya kai ta yin wannan ragon azanci? Wai me yasa ma bata san yadda za ta yi wa Daɗi magana, Daɗi da nashi jari guda da komai ba? Me yasa bata yi wa Daɗi magana ya bashi jari da gida da mota ba lokacin da take tunanin talaka ne shi ta aure shi? Inuwar da ya gani a kusa da shi ne ya sa shi ɗaga kai, sai ya ga Asma'u. Ya yi mamaki, bai san me alaƙarta da Alhaji Kutama ba da kuma Hamid. Allah dai ya sa dai ba san kuɗinta ne ya kai ta ƙulla alaƙa da su ba, ya furta haka a zuciyarsa. Ki zauna mana, ya za ki tsaya ƙerere akan mutane? Hamid ya magana cikin faɗa. Kawai ta ja a kunyace ta zauna a mutunci, babu wulaƙanci ya gaishe da Daɗi, suka gaisa da Hamid duk da bai bashi hannu ba. A yanzu ƙyamarsa yake ji da mamakin yadda.
Kana ɗan musulmi za ka iya sai da miyagun ƙwayoyi wadda zai iya zama cuta ga al'umma. A taƙaice ma ruguza al'umma baki ɗaya ne kayan shaye-shaye ke, saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. To idan aka ruguza su, me aka yi? Haka ne kam. Dadi ne so ma bada haƙuri kafin Hamid. Murmushi Khalifa ya yi, sannan ya miƙe ya kira sunan Dadi. Aikin Allah kake yi da kuɗin da kake a gare ni kake amsa? Kake tunanin samun sassauci daga gare ni? Idan ana sassauta maka, to ba zai yiwu in ba da goyon baya ka ci gaba da aikata duk abin da kake aikatawa ba. Gyaran murya Asma'u ta yi wadda ya zamo gami da lanƙwasa muryarta, ta soma zayyano wa Khalifa maganganu wadda kusan rabin hankalin hannunka mai sanda take masa da karan kanta. Yadda ya haɗe yatsunsa waje guda yake kallonta ne sa ranta ya fari ƙal. Ta ci gaba da magana tana juya idanu. Sai da ta gama ya ja wani matsiyacin tsaki, ya juya ya dubi Alhaji Kutama bayan ya kira sunan shi. Kada ka ƙara nema na idan ba kuɗi na ka kawo min ba nan da kwanaki 3. Idan ka tashi kawo mini kuɗi na, ka daure ka ɗauko mutane masu hankali su zo su rako ka. Ganin yana niyyar miƙewa ne yasa Hamid da Asma'u kanta ta yi magana, don iyaka saninsa da Khalifa yana da tausayin mata ƙwarai kuwa. Ta fuskanci abin da yake nufi, ita ma ko banza dai ba ta son rasa dukiyarta, saboda haka ta soma roƙon shi. Daidai lokacin da Aisha ke ɗauke da wata butar shayi mai kyau da ƙananun kofuna, ta soma takowa a hankali. Ganin kamar baƙin nashi ba su tafi ba ne kuma bata gane su waye ba, hakan yana ganin ta miƙa hannun shi tare da cewa, "Kawo mana, my wish." Cikin nutsuwa take takowa da yalwataccen mayafi mai matuƙar kyau a saman kayan jikinta. Ƙamshin turarenta da take fesawa ne ya ƙara yi musu barka da zuwa. Maganar da Khalifa ne yake ta ja hankalin su kanta. Kowa tunanin shi daban ya bambanta. Alhaji Kutama da farin ciki da jin daɗin ganin fitowar uwar gidan. Ko banza ya san idan ya roƙe ta ta sa baki, wala Allah Khalifa zai ɗaga musu ƙafa ko ya ƙyale su, ya danganta da yadda yake jin maganar ta. Hamid mamaki ne ya daskarar da shi a wajen. Dama Aisha Muhammad Khalifa Mai Goro ta aura? Ya aka yi haka? Bayan Asma'u ta ba shi labarin mijin da Aisha za ta aura, tana kyalkyalewa da dariya tana faɗin shi ya dace da ita. Ya tabbatar Asma'u ba ta da masaniya, da tabbas ba za ta ƙyale wa Aisha shi ba. Idan kuwa Aisha ce matar shi, lallai abubuwa za su zo da sauƙi. Tun ba yau ba ya santa da tausayi da sanyin hali. Ba shakka mai yiwuwa ta shawo musu kan Khalifa. Ta gefen Asma'u, da wani ɗan banzan kishin Aisha ya taso mata, komai na Aisha ya sauya. Duk wani jin daɗi da hutu ya gama bayyana a jikinta. Babu shakka Aisha na son tsere mata ta mata fintinkau a rayuwa. Lallai ba shakka ya zame mata tilasta san duk wani abin da za ta yi domin cikar burinta a rayuwa. Cikin salo da ƙwarewa Asma'u ta sake lankwasar da murya tana roƙon Khalifa. Wani abu kaɗan Hamid ya ji ya taɓa ran shi na kishi, sai kuma yake gani kamar tun da mijin ‘'yar uwanta ne, mai yiwuwa ya haƙura. Aisha na shirin juyawa ta koma don bai bata damar gaida kowa daga cikinsu ba. Khalifa ya damƙe hannunta ya miƙe ya ce, Hamid ya ce, "Aisha, ki kar ka kuskura ka ƙara ambaton sunan matata a bakinka. Ba kowaye ne yake kiran matata ba, haka zalika ba kowaye yake kishin matar shi ba, amma ni na san me nake yi." Ya gaya mishi magana a fakaice cikin kwantar da kai ya ce, "Ka yi haƙuri boss, ranke daɗe, ki sa baki don Allah boss ya mana haƙuri ya ɗaga mana ƙafa. Kuskure mun yi, kuskure dai mun riga mun aikata, amma da yardan Allah ba za mu ƙara ba." Duban Khalifa ta yi ranta a jagule, ta ƙara jin ba daɗi. Dadi take tunowa, bai kamata a ce ɗiyar shi da mijinta na neman wani abu a wajensu ya gagara yi musu ba. Komai ma koma menene. Idanu suka haɗa yana kurɓan kofi ɗin shi, ya fuskanci tana son tankawa. Ka yi haƙuri don Allah ya Khalifa, a ɗaga musu ƙafa, duk da ban san akan me ake magana ba, amma je ki ciki, ina zuwa. Ya yi magana da sakin hannunta da ya yi. Yanayin maganar shi ne ya sa kawai ta juya zuwa ciki, amma duk da haka dai bata ji daɗi ba a ranta. Sai da ya ga ɓacewarta sannan ya juya ya dubi Alhaji Kutama. Kar ka kuskura ka ƙara ganganci zuwa gidana. Gidana gidan iyalina ne, ba ofis ba ne. Don iyalina kaɗai na gina. Sannan nan da kwanaki 3 idan ba ku dawo min da kuɗina ba, to za ku saurari kira daga hukuma, wannan babu makawa. Maganar shi ta kaɗa hanjin Alhaji Kutama. Hukuma?
Su da suke guje mata, ya za a yi su yadda ya zauna da hukuma? Haka suka miƙe suka wuce gwiwa a sake, ran Asma'u a dagule, ɓacin ran roƙon nan da suka ɓata lokaci suna yi har a gaban Aisha, ga rashin cikar buri, ga kuma burinta kan Khalifa da bata ga wani sauyi ko ci gaba ba. A falo ya same ta lokacin da ya shiga ta ɗaga kai tana amsa sallamar shi haɗi da ajiye takardar hannunta. Waje guda ya samu ya zauna ya kalle ta. "Humaira?" Ta amsa da na'am a sanyaye. "Ba na so ki sa bakinki a lamarin da baki san abin da ke faruwa ba. Insha Allahu ba zan ƙara ba," ta faɗa kanta na ƙasa babu musu. "Na ɗauki kuɗina na halak na ba su saboda su je su juya su samu abin da za su riƙe kansu da iyalansu da shi. Sai gashi daga baya suna siyo abubuwan da zai cutar da al'umma, ya ruguza rayuwa da kuma fito ɗin al'umma. Kayan maye da kayan shaye-shaye suke sayarwa. Dole zan karɓi kuɗina saboda shine kawai hanyar da zan karya su, ko da hukuma ne bata cafke su ba. Daga ranar ba za su ƙara samun wata dama na saya da sayarwan kayan maye ba." Ranta ya so su, tabbas sun cancanci wannan hukunci da Khalifa ya faɗa. "To ka yi haƙuri mana, duk da dai ban san wannan zancen ba ne kuma ban san haka abin yake ba, amma dai sun cancanci wannan hukunci." Cikin tashin hankali su Hamid suka isa gida, inda suka zauna ɗaya bayan ɗaya shi da mahaifinsa. Sun tabbatar da cewa matuƙar ya haɗa su da hukuma, babu abin da zai hana ba a gano su ba kuma a kama su. Tun haka kuma ba abin da zai hana ba a gano yaransu da aka kama wajen safarin miyagun ƙwayoyi ba. "A shawarci mu sai da gidajenmu da kadarorinmu matuƙar muna so mu tsira da rayuwarmu. Ba mu son mu ƙare ta a gidan kaso, mu sallame shi. Idan ya so mu samu inda za mu ci bashi mu fidda yaranmu mu tsallakar da kayanmu. Idan hakan ta kasance, za mu mai da ninkin abin da muka rasa har da riba a kai." Hamid ya gyaɗa masa kai, tabbas wannan shawaran ita ya dace su yi, su sai da komai nasu. Idan suka samu suka tsallakar da yaransu da kuɗinsu, shikenan, za su sai da komai, za su ninka kuɗinsu na yanzu. Don dama abin da ya sanya su sayan kayan kenan, kwaɗayin kuɗin da za su yi. Yana isa gida ya shaida wa Asma'u ta haɗa iyakar kayan sawarta kawai, za su sauya gida. Bata ɗauki komai ba. Bai yi gigin gaya mata gaskiya ba saboda tabbas ya san idan ya gaya mata inda za su koma to ta gama zama da shi, kuma har yanzu yana son a barsa, bai shirya rabuwa da ita ba ko kaɗan, musamman idan ya tuno da abin da ya kashe kafin ya samu nasarar aurenta. Duk da tana shirya rabuwa da shi, amma haka ya mata daɗi, ko banza darajarta za ta ƙaru na wani lokaci. Kuma Khalifa ko da zai aure ta ya san cewa ba daga ƙaramin gida ta fito ba. Ba ta so ma ya gane wahalan da ta sha a hannun Hamid. Ta fi so su tafi akan cewa san shi kawai take yanzu, shi kuma hakan ya sa ta ƙi shi ta rabu da shi, santa yake yi kai. A haka kuwa shirya iya kayan sawarta ta ɗauka da abin da ba a rasa ba suka bar gida. Hatta motarta da yake cikin gidan ta barta. Bata tashi gane cewa aji ne zai faɗo ƙasa warwas ba sai da ta ga gidan da ya sauke ta. Flat house ne wadda ya kasance safe content, wadda a haka za su zauna ne da uwar mijinta da kuma ƙannin Hamid guda huɗu. Babban falo ne guda ɗaya da yake ɗauke da ɗakunan bacci da wani safiya ban ɗaki. Nata ɗakin yana da falo a ciki kafin bedroom ɗin. Wani kallo ta watsa wa Hamid. "Me kake nufi da haka? Ban fahimce ka ba fa. Ina ne nan wai tukunna ka kawo ne?" "Nan shine sabon gidanmu. Na yi gwanjon wancan gidan ne da kayan cikinsa duka. Zan biya bashi da su kafin nan na gama yadda zan yi in sauya mana komai." Fuskarta ta sauya, sai juya jakarta kawai ta yi za ta fice. Tare ta yi da hargagi. "Ina zaki?" "Gidan ubana zan je. Ba mu yi haka da kai ba. Idan ka gama uzurinka sai ka biyo ni da takardar sakina, don ba zan zauna da kai ba, na gama zama da kai. Amma dai ke ba 'yar halak ba ce, babu macen ba macen zama ba ce ke. Mace ta ci daɗi ki ce wai ba za ku ci wuya tare ba. Ni za ki yi wa butulci? Kuɗin da zaki biya, kuɗin da zan biya kusan duk ke kika cinye rabin su. Kai ka sani kuma kai ka jiyo." Ta yi magana tana rabawa za ta wuce. Dariya kawai yayi bayan ya fita. Wai dariya yayi bayan ta fita. "Idan kin san wata baki san wata ba. Bari na gama da cikin gidan, wai na gama cinikin gidan." Duk wata kadara ta tasu sai da suka sayar, yayin da suka cika mutane da cewa za su bar Najeriya ne, shi yasa kawai suka yi haka. Lokacin da Asma'u ta isa gida, ƙarya da gaskiya ta shirya wa Daɗi. Bata damu da rashin cikakkiyar lafiyar da yake ciki ba, ta zauna ta tsara masa maganganu na ƙarya. Tun baya mutum.
Tun baya mutum ne mai dattako da sanin ya kamata, saboda haka ya ce ta koma gidanta, zuwa gobe zai same su da Hamid ɗin ya ji ta bakin kowa. Tana shiga ciki ta sanarwa Momi gaskiya, ta dire tare da cewar ba inda za ta je, ba za ta koma ba. Nan Momi ma ta yi haka cikin farin ciki kamar ta taka rawa za ta taka rawa. Ganin nesa na dab da zuwa kusa, hankalinta a kwance ta ci gaba da abin da ranta yake so, hankalinta zai kwanta. A nan take ganin me ma ya kai ta auren nan ne don Allah, ashe dai rayuwar gidansu ta fi daɗi. Allah sarki. Ƙarfe 8 na daren wannan ranar gidan Asma'u suka kasance. To, duka duka dai zan ɗan dakata a nan domin jin yadda za ta kasance, sai mu je zuwa cikin littafi na gaba wadda ya kasance ina sa ran da yardan Allah tare za su zo, don labarin ɗaurin ɓoye a halin yanzu ya zo ƙarshe. A huta lafiya, sai mun haɗu kashe na gaba ɗin.